Taron addu'a na wannan shekara shi ne na ƙarshe da zan halarta a matsayin gwamna, in ji gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari. Gwamnan ya bayyana haka ne a ranar Litinin 1 ga watan 8 shekara ta 2022 a babban masallacin Juma'a na Modoji da ke cikin garin Katsina, yayin da ake gudanar da taron addu'a ta shekara-shekara wadda ake kira da Yawmu Shukur, wadda Alhaji Abdulaziz Rafin Daɗi yake jagora.
A matsayin gwamna, kusan wannan shi ne addu'a ta ƙarshe da zan halarta a matsayin gwamna. Saboda haka ne ma zai amfani da damar miƙa godiya ta ga malamai da suka amsa kira suka zo aka yi addu'a, kuma ake zuwa kowace shekara. Kuma da fatan duk waɗanda Allah ya kawo masa a matsayin shugabanni za su ba su goyon baya, ba don su shugabannin ba, don haka Allah ya ce.
Gwamnan ya ci gaba da cewa yana fatan dukkan wanda zai gaje shi ya ci gaba da gudanar da wannan taron addu'a domin samun kariya na musifin zamani daga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kamar yadda wanda suka gabata suke magana na cewa muna fata Ubangiji Allah ya sa wanda za su gaje mu su dasa daga nan su ƙara inganta abin fiye da yadda muka yi.
Malaman addini ne daga ɓangarorin ƙungiyoyin addini daban-daban suka halarci taron addu'ar, suka kuma gabatar da wa'azi tare da faɗakarwa da kuma yin kira ga al'umma da su ji tsoron Allah su gyara zukatansu.
Allah ta yake ce da wa in ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Ku tuna lokacin da Ubangijin ku yayi shela da yayi kuwa cewa lalle idan kun gode ma ni'imar da na muku, tabbas da da ku. Idan kuka mutunce ba, to ku sani lalle azaba ta tana da tsanani gaske gaske. To Allah muna cewa mun gode, mun haɗu a wannan masallaci don miƙa godiyar mu, kuma godiyar alhamdulillah muna yin ta da sunan ashukuru din ba alhamdu ba, saboda yana maganar godiya akwai alhamdu wanda yake daga cikin tasbihi, akwai kuma ashukuru wanda shi kuma zaman kansa yake, wanda ana buƙatar kai aiki ne daga bai kamar da Allah ta'ala ke ce da mu: i'malu ala Dawuda shukura wa qalilun min ibadi shakur.
Allah ya kare ka nan, sai Allah ya ainihin jarabce ka ta wannan ƙa'ida ce tun daga jagoran shugabanmu gashi nan mai daraja Alhaji Aminu Bello Masari. Ina da yaƙini yana cikin jarabawa kala-kala da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi masa, sai dai jarabawa da aka yi masa kila ta sha bamban da tawa, kila ta sha bamban da taka. Wanda duk aka jarabce shi sai ya yi haƙuri ya kuma ta ƙoƙarin lalubo hanyoyin da zai fita daga wannan jarabawa, kada ya zan ya sabawa Allah a cikin wannan jarabawa da aka yi masa. Allah, ka sauƙaƙa mana jarabawa da kake yi mana, wanda jarabawa Allah mai faɗi ce wacce ba ka iya ƙididdige ta, sai dai kawai jarabawa da kai ka samu kanka a ciki.
Haka zalika, yayin gudanar da taron addu'ar an gabatar da karatun Alkur'ani mai girma domin samun waraka akan abubuwan da suka addabi al'ummar bisa doron ƙasa.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد.
Shi ma a nashi jawabin, mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, ya jawo hankalin al'umma baki ɗaya da mu ji tsoron Allah kuma mu yawaita addu'a kullum a duk inda muka samu kanmu. Taron addu'ar ya samu halartar mai martaba Sarkin Katsina, Alhaji Dr. Abdulmumin Kabir Usman, wanda ya samu wakilcin Sarkin Kurayen Katsina, Hakimin Kuraye, Alhaji Abubakar Abdullahi, babban jojin jihar Katsina, mai shari'a Musa Ɗanladi Abubakar, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, Dr. Mustapha Muhammad Inuwa.
Manyan jami'an gwamnatin jihar Katsina, manyan malamai na jihar Katsina, Barista Usman Ahmed El Marzuk, tsohon kwamishinan shari'a na jihar Katsina kuma mai ba da shawara akan harkokin shari'a ga uwar jam'iyyar APC ta ƙasa, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.